Ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, maganin da zan kawo magani ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai zamanto muhimmin gaske game da mata waƴanda suna da miji amma kuma suna fita suna aikata zina a waje da wasu, ko kuma suna kawo wa mazajensu wasu mazan a cikin gida yayin da mijin ya kasance baya nan, ko kuma idan matafiyi ne. Wannan yana yawan faruwa, muna yawan samun ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Wasu mazan sukan nemi taimako ta yaya za a yi don su samu iyalansu su kuɓuta daga irin wannan. Wasu kuma a'a, akan samu mazaje marasa gaskiya waɗanda suke haurawa gidajen matan aure suna yi musu irin wannan mummunan al'ada ta ƙarfi. Ga duk wanda ya ba wa matarsa wannan magani ta yi amfani da shi, to in Allah ya yarda ta tsira daga irin wannan sharrin da yardar Allah.
A wani ɓangaren kuma, wasu mazan ba su da isasshiyar lafiya da za su iya gamsar da iyalansu ta hanyar auratayya, amma kuma ba za su nemi magani ba. Hakan ne yake tilastawa wasu daga cikin matan sukan je su aikata irin wannan ɗabi'a marar kyau. Hakan kuma ba yana nufin dama ce gare ku mata ba don ku je ku aikata haka. Kiranmu dai shi ne mata da maza a ji tsoron Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkaninmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu a bisa kiwon da aka ba mu. Sannan kuma dukkanin wanda ya aikata aiki mai kyau, sakamakonsa zai zama kyakkyawa a wajen Allah, wanda kuma ya aikata mummuna, to tabbas makomarsa za ta zamanto mai muni. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya tsare mutuncinmu da imaninmu.
Yanda ake haɗa maganin shi ne, da farko za a samu kan kunkuru, kunkuru dai wanda aka sani mai ƙashin baya, wanda idan ya ji motsi sai ya shige da ƙafafuwansa da kansa gaba ɗaya ya shige da su ciki. In aka samu kan kunkuru, sai a samu kan bushiya, bushiya wacce duk bayanta ƙayoyi ne. Sannan sai a samu cinnaka, cinnaka dai wanda yake cizon mutane, wanda yake za a sami matacce. Amma shi cinnakan ba ɗaya za a samu ko biyu ba, ɗebowa za a yi, sai a haɗa su. Ba abin da za ka karanta, ba wani abu da za ka haɗa, iya waɗannan kaɗai za a haɗa, sai a jiƙa a cikin buta, sai a ba wa mace tana tsarki da shi. Duk macen da ta yi haka na tsawon sati ɗaya ko kwana 10, to in Allah ya so ya yarda babu wani namiji da zai iya saduwa da ita idan ba mijinta ba. In ma ta ƙarfi ya zo, ba zai iya ba, zai zamana cewa da ya tunkare ta zai zama ba zai iya aikata komai ba. Idan kuma ya zamana cewa ita ce take kai kanta, to daga wannan lokacin ta ƙare, domin duk wanda ya zo ba zai iya komai ba in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani mai muhimmanci. A kula sosai in Allah ya so ya yarda. Amma matuƙar zai zamanto cewa miji ne na aure, to in Allah ya yarda wannan magani ba zai yi tasiri a kansa ba da yardar Allah. Amma a kula sosai, wannan magani ba sihiri ba ne ba, magani ne kuma mai matuƙar inganci da aiki da yardar Allah.
Kuma ba shi da illa ga lafiya.
Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.